Halin da duniya take ciki a yau na kafirci da shirka da zalunci daidai ne? Ba daidai ba ne. Halin da Najeriya ta samu kanta a yau na zalunci da kafirci daidai ne? Ba daidai ba ne. Ya za a gyara shi ne ta hanyar ilimi. Kun ji ɗaya? Ta hanyar ilimi. Ilimin nan na addini, ilimin nan na zamani na boko. Ku miƙo min littafin nan Shaharun fi Dimashq. Na jin zai zama akwai koda kwafi ɗaya. Shaharun fi Dimashq. Ko kun fahimta jama'a? So ku fahimci wannan. An gan shi? Ɗauko shi. Bari a je a ɗauko a store. Don haka kiran da muke ga matasa shine, wannan makarantar tamu makaranta ce muka gina ta don mu yaɗa Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah a bisa manhajin salaf, amma ba da hayaniya da ruɗani ba, da karatu. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka yi karatun boko. Ba mu son wani matashi ya zauna aƙalla ba shi da digiri. To wannan abin da muke mu shine hanyar rusa zalunci na dindindin. Amma wallahi duk wani rudu baka kai Ojukwu ba, Ojukwu ya fi ka rudu. Amma dole Ojukwu ya haƙura, kuma ya zo ya mutu, kuma duk abin da Ojukwu yake tunanin zai yiwu da ƙarfin tsiya ya yiwu? Bai yiwu ba. Amma yanzu dukkan mu da makamantanmu da ke da'awa, sakamakon zama ne da haƙuri da Abubakar Gumi yana karantarwa ya samar da irinmu. To yanzu mutum nawa ya gyaru ya shiryu ta hanyar da'awa irin ta su Abubakar Gumi? Na kawo muku nan muryar America VOA, wa ta sa? Amadu Doka ta sa muryar shi, ana tambaye shi tarihin shi. Sai da na zo muku da kaset ɗin nan, kuma ina nan na aje kaset ɗin ne, akwai wata munasaba da za ta sa in zo da shi. Aka tambaye shi me tarihin shi, ya faɗi. Ya kai kabar Kukuma? Sai ce wa'azi ne malamai irin su Abubakar Gumi suke yi. Da muka ji wa'azi, ya ce sai na ɗauki kukuma ta na je kogin Kaduna na jefa ta, kuma na tara 'ya'yana na ce dan Allah kun gani ma kaddara ce ta kai ni, amma yanzu malamai sun yi wa'azi ba kyau, don haka kar ku yi. Ka duba, ka je anguwar Doka take kowane ne wajen Kaduna ɗin nan, wajen ba nan anguwar Doka dai nan inda shi Amadu Dokan yake, shi ne ai yanzu dagaci ko mai anguwar gurin shi aka nada a Bako. Ka je ka binciki 'ya'yan shi, ka je yana da 'ya'ya yanzu sun kai 20 mahaddata Ƙur'ani. Akwai sanda aka yi graduation ceremony na Islamiyya, 'ya'yan shi 17 suka sauka. Kowace ta zo, ni ce wance wance Amadu Doka, ni ne wane wane Amadu Doka, ni ce wance wance Amadu Doka, duka Amadu Doka, Amadu Doka, daga Kukuma zuwa ga haddar Qur'ani. Wannan yana daga cikin ayyukansu Abubakar Gumi. Kajin da muka sa, to da haka za a samu gyara. Amma in kuka zauna ba ku yi karatun addini ba, wallahi ƙarya kuke. Duk ku gama buga bam ɗin ku, 'yan iska ne, za ku daina wallahi. Duk ƙarya kuke wallahi, za ku daina, ba da gaske kuke ba. Tun da tun kuna buga dan addini, kun zo kuna buga 'yan siyasa suna ba ku kuɗi, sun gane cewa ba da gaske kuke ba, ba addini kuke ba. Amma yanzu akwai ɗan siyasan da zai iya corrupting ɗinmu ya mai da wannan karatun namu ya zama aljihun shi? Ba zai yiwu ba insha Allah. A ƙarƙashin haka matasa, yadda kuke tunani za a gyara Najeriya da ƙarfin tsiya, ba da ƙarfin tsiya za a gyara ba, za a gyara ta da karatu ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowannen ku ya tafi FCE, ya tafi polytechnic, ya tafi university. In ka gudu daga JSS2, ka je ka tuba wurin principal a sake rijistarin naka back. Ka je ka shiga evening classes, ka je ka shiga gashi can wane ne makarantar mora ɗin can wajen Barewa Zeda, ka je su taimake ka ka yi WAEC, ka je ka gyara takaddunka, ka je ka samu ka yi digiri akan physics ko chemistry ko biology, ka je ka yi economics ko accounting ko business admin, ka je ka yi engineering ko law. Ana buƙatar ka, ana buƙatar iliminka a addini.
Kun ga wannan littafin na ɗauko shi ne saboda in tuna muku wata magana da na taɓa gaya muku. Malamin da ya rubuta shi malamin sakandare ne. Hutu ya tafi ƙasar Dimashq, ƙasar Syria, 1954. Yana nan da ran shi har yanzu, yanzu kusan shekarar shi 100 da wani abu. Mashhur ya je wurin shi a Riyadh yake lokacin da zai je karɓo wannan littafin. Yana tare da shi, ya haɗa ni da shi, mun yi magana da shi a waya. Ya tsufa tukub, da ƙyar yake magana. Wannan da ya tafi hutu ne ya rubuta wannan, ya sa mishi Shaharun fi Dimashq, wato wata ɗaya da ya yi a Dimashq, abubuwan da ya gano. To daga cikin abubuwan nan da ya gano shine ba da labarin yadda makarantar Albani take. Albani ba ni ba, 1954 ni ma ban duro duniya ba, na kan hanya. Albani Muhammad Nasiruddin. Kun ji abin da ya faɗi a cikin shafi na 81. Gashi ya ce as-salafiyatu baina sufufil jami'a wa hilaqil ulama. Wannan chapter ce ya fitar, ya ce 'yan salafiya a cikin faculties na jami'a a kuma gaban malamai. Wato yana ba da labarin abubuwan da ya gano ne da ya je hutu. Tun 1954 su Muhammad Nasiruddin Al-Albani suna kan salafiya, mu kuma ana nan ana rawar banjo. Gashi ce qultu fi ghairi munasabatin innal fikra al-islami al-an. Yace a wurare da dama na faɗi, daga cikin abubuwan da nake faɗi na ce tunani na musulunci a yau muttajihun li tasfiyatil Islami, yana karkatuwa zuwa ga tace musulunci mimma alika bihi min adrani shubuhat, abubuwan da suka makalkale wa musulunci na kazanta, wal khurafat da ƙarerai, wa tadlil da bata, wal akhdh bihi naqiyan khalisan, da kuma ɗibo musulunci daga tushen shi na asali, ka yawma ja'a bihi Muhammad bin Abdullah, kamar ran da Muhammad dan Abdullahi ya zo da shi. Duk da ya gama waɗannan maganganun jama'a, can sai ya ce wa haka za wajattu salafiyya fi Dimashq. Ya ce da na isa Dimashq haka na samu 'yan salafiya baina sufufil jami'a, suna cikin faculties da department na jami'o'i, wa fi hilakil ulama, sannan kuma suna gaban malamai. Yahmiluha shabun musaqqaf, sai kaga saurayi mai wayewar kai, mustanir, yana da hasken basira, yadrusu tib, yana karatun medicine, wal huquq, ko ka same shi yana karatu akan civil law, wal adab, ko ka same shi yana karatu akan education. Abin da yake kwatantawa karatun mai tsawo ne jama'a. Wani abin mamaki shine ya ce da Zuhairu Shawish suka haɗu, ga karatun nan a gabana. Zuhairu Shawish lokacin yana saurayi, yanzu Zuhairu Shawish kusan shekarar shi 90 a duniya shi kanshi, tunda 1954 yana saurayi. 1954 jama'a, yanzu kusan shekara 50 da wani abu kenan. Ya ce sai wannan saurayin ya ce da shi, to kai tun da ziyara ka zo garin nan, ka ce ka zo hutu, ba za ka zo makarantarmu ba? Sun ce makarantar ku ina? Ya ce Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani da sassafe yana karantar da mu Kitabut Tauhid, Zadul Ma'ad, in ƙarfe 7 te kuma sai kowa ya tashi, sai a je a yi wanka, sai kuma kowa sai tafi faculty din shi, wannan yana medicine, wannan yana pharmacy, wannan yana engineering. Sai ya ce sai na je na zauna a gaban su. Da na zauna, ya ce ne mamaki, wa ansattu li asma'a darsa sheikh, na natsi ne shiru in ji karatun malamin nan. Wa idza bi asma'u tahqiq, sai na rinka jin tantance abubuwa, wa tadqiq, da bin abubuwa ɗaya bayan ɗaya, wal ifada fi ilmi tauhidi, da kwararo ilimin tauhidi, wa quwwati tadallu'i bihi fihi, da kuma irin yadda yake nuna ya kwankwaɗi ilimin tauhidi. Wa idza bi asma' munaqashat at-talaba al-hadi'a, sai kuma na rinka jin suna tattaunawa da ɗalibai, wato ba malam kawai yake magana ba, ana tattaunawa da ɗalibai suna tambaya. Arrazina wastishkalatihim al'amiqa, ɗaliban suna kwakulo tambayoyi masu zurfi, hatta intaha darsu tauhid, har sai da malamin ya gama, wa bada'a fi darsil hadith, ya kuma fara karantar da su hadisi, bin rawdatin nadiyya, ya karantar da su ar-rawdatin nadiyya, sharhin Durarul Bahiyya. Wa huna sami'tu ilman jumma, kai nan ne na ji karatu mai yawa, wa fiqhan, na ji fiqhu, wa usulan, na ji ka'idoji, wa tahqiqan, da tantance abubuwa. Wa hakaza hatta tahaddars, Haka abin ya ci gaba har darasin ya ƙare. Gashi nan yana bayani, yana bayani, yana bayani. Gashi 1954 ne ko 1953 yake bayani. Ƙarshe da ya tashi wani comment nashi sai ya ce, to idan Allah ya rayar da wannan malamin ya karantar da ɗaliban nan, to duniya nan gaba za a samu malamai wanda babu irinsu. To jama'a, wannan ɗalibin wannan da nake karanta littafin shi yana daga cikin ɗaliban Albani. To kun ji, wannan shine manhajin mu jama'a. Saboda haka duk wanda ya zo nan da nufin ruɗani, to ya gyara niyyar shi, in ba haka bai gaba. Haka kuma duk wanda ya zo nan da tunanin cewa ya ɗauke mu ya ƙunsa mu a aljihun wata gwamnati da za a zo a yi ta mata rubutun sha da guru da laya da umara da wallahi ya yi gaba shi ma. Musuluncin ne za a yi da gaske. In an zo kan zaluncin mai zalunci, ba za a yi shiru ba, sai an faɗa. Idan kuma aka zo za a bayyana ne ba don a ci mutuncin shi ba, don a yi wa'azi, a fayyace, a fahimtar da shi. So ba yadda za a iya corrupting ɗinmu in one way or the other. Kaga dai ba za ka kawo mana geran kunu ko sukarin azumi ko ragon layya ko ka kawo mana buhun siminti, duk wannan ba masu so. Duk yadda kake tunanin cewa bari a ɗan kai musu ko sa ɗan yi shiru, ba za a yi shiru ba. To kai kuma wawa, duk yadda kake tunanin cewa to a gama karatun a zo a fara hayaniya da ruɗani, ba za a yi ba. Don haka da haka ake bi ake samar da gyaran al'umma. A yau Muhammad Nasiruddin Albani yana da cibiya katuwa mai suna Albani Center a tsakiyar garin Jordan. A yau almajiran shi sun yaɗu a ko'ina a duniya. A yau almajiran su Bin Baz da Uthaymin sun yaɗu a ko'ina a duniya. Abin da muke cewa, to da haka ake gyara a hankali a hankali. Annabi ya zo Maka ya ga barna mai yawa, bai taɓa cewa sahabbai a tashi a je a ƙona gidan wani, a tashi a je a yi wasu wani duka. Annabi bai taɓa haka ba. Amma me annabi zai faɗi ko ba zai faɗi ba? Zai faɗi. Ko za a mutu sai ya faɗi. In ya zo zai ce yau Allah ya saukar min da aya, kuna so? Suka ce sai karanta. Wani ya ashar, wani ya zagi, wani ya gaba, amma sai annabi ya faɗi. Duk da yadda Makka take, annabi bai ce zai hijira ba. Shi yasa duk yadda suka kuntata maka a garinku, baka hijira. Hijira tana da ƙa'ida. Da aka kuntata wa annabi bai hijira ba. Da aka kuntata wa Annabi Yunus ya hijira, sai Allah ya zarge shi. Amma sai da suka yunkura za su kashe annabi, sannan annabi ya ce fita ka bar garin. Kenan da a ce ba su yi yunkurin kashe shi ba, da zai zauna a garin hayye nasara. Saboda haka haka muke. Za mu zauna a Najeriya, masu shan giya suna shan giya, masu zina su ne, masu cin haram su ne. Ba za mu yi shiru ba sai mun yi wa'azi, sai mun yi criticizing, sai mun ce ba daidai ba ne, sai mun faɗi matsayin musulunci. Ba za mu yi shiru ba, ba za mu yi compromising ba. Da duka da zagi da kisa da ɗauri da rusa masallaci kaf ba zai firgita mu ba, sai mun yi insha Allah. To amma mu je mu ce a dakiwa ne, a rusawa ne, a yi kaza, wannan kuma ba shi cikin tafarkinmu. So da haka su mutanen da ke zalunci su ji, su kuma wawaye da suke tunanin cewa hayaniya da rudani da jefa bom da kone-kone shine solution, su ma su ji. Mun kira waɗancan azzalumai, mun kira waɗannan wawaye. To menene hanyar da take daidai? Shine ku zo ku yi karatu. Kuna jin karatun nan da ake, ni kaina yayi daidai da abin da nake so ne, ni ma yana saba abin da nake so, amma dole in tankwaru ni ma in bi. Don karatun shi yake guiding ɗina ni kaina, ba ni nake guiding ɗin shi ba. Na haka ni da kai da an zo abin da na san nawa laifin ne sai na faɗa, ni ma in ɗauki alwashin gyarawa. Shi ne ma'anar karatun. So kar ka ɗauka cewa ai duk abin da muke faɗi a nan mu mun tsarkaku ne, ɗahiruna muɗahharuna. Ana haɗuwa ne ya za a yi a gyara mu gaba ɗaya. Saboda haka muna kira zuwa ga matasa, wannan hayaniya da rudani da aka sa ku, wallahi al'azim ba musulunci ba ce. Wanda ya ce maka jihadi ne, ƙarya ne, ya yaudare ka, ba jihadi ba ne, ba jihadi ba ne. Ka je ka karanta littafin Zadul Ma'ad, mujalladi na 3, za ka ga yadda matakan jihadi suke. Neman ilimi, aiki da ilimi, yaɗa ilimi shine matakan farko na jihadi. Mataki na kusa da ƙarshe shine mai haƙuri akan neman ilimi, Haƙuri akan aiki da ilimi, haƙuri akan yaɗa ilimi. To in aka tayar maza a hallaka ka, shine sai ka tashi sai ka kare kanka. Kun ji abin da Annabi yayi, abin da malamin ya faɗi kenan. Annabi yana karantarwa, yana ilmantarwa, yana wa'azi, yana haƙuri. Da aka tashi za a hallaka shi, da ya samu mafita sai gudu ya bar garin. Da aka bi shi kuma aka ritsa shi a garin, to sai ya ce dole mu tashi mu kare kanmu. Abin da Shehu Usmanu ya kenan. Ku je ku saurari lacca ta, jihadin Dan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. Sun cuce mu a ƙasar nan, sun je 'yan giya mashaya taba su suka rubuta mana Nigerian history. Sun je sun ce 1904, ai 1804 Dan Fodiyo ya yi jihadi. Ƙarya ne. Na yi proving wannan maganar ƙarya ce. Da farko ba su san mai jihadi ba. Abinda suka ɗauka jihadi shine yaƙi. Jihadi ba shine yaƙi ba. In ka saurari lacca ta, sai da na kawo tarihin Dan Fodiyo tun daga kakannin shi su Musa Jakolo da suka shigo ƙasar nan, har zuwa ƙarshen rayuwar Dan Fodiyo, har zuwa abin da ake ciki zuwa wannan lokaci 2004. Na ce Dan Fodiyo karatu yayi, ya karantar. Daga ƙarshe sai aka fara fatawa a kan shi, duk inda aka gan shi a kashe shi. To da abu ya kunci sai ce to mu tashi mu kare kanmu. Bello ya ce da aka yi yaƙi kamar shekara 1.5 aka kare kai, sai babanmu ya tara mu, Shehu ya ce mana to dama ba yaƙi muka zo yi ba, mun zo mu gyara mutane ne da karatu. An tashi za a yaƙe mu, tun da mun kare kanmu to a ci gaba da karatu. Shine duk ya zo ya ba su wannan designation na fadoji. Gidan sarki zaka gan shi da faɗin fada, ba fada ba ce, makaranta ce ta karatun soro. A tara musulmi a yi musu tafsiri, a tara musulmi a yi musu Bukhari, a yi musu risala. Abinda Dan Fodiyo ya tsara kenan. Kofar gida ga masallaci, sarki ya fito ya yi musu sallah, shine malamin su. Bayan gida ga kurkuku, gaban gidan shi ga kotu. Abinda Shehu Usman ya tsara kenan. Aka zo duk aka rikita waɗannan abubuwa. Turawa suka zo suka buga kan mutane, mutane suka watsar da abin da ya shafi addini. Shikenan sai aka zo, shikenan kawai sai aka mai da mutane 'yan oda. Musulmi kawai aka saka su a cikin fagen da ba nasu ba. Musulmi a ƙasar nan tamu da ko ina ilimi suke, da haka suke gagarar kowa. Yanzu shikenan sai aka mai da matasanmu shikenan. Ka dubi wannan gayya guda da Zakzaky ke batarwa, to ka dubi gayya guda da Muhammad Yusuf ya batar, to ka dubi wannan asarar da waɗannan mutane guda biyu suka yi mana daga shekaru 40 zuwa yanzu. To abin da muke kira zuwa ga matasa shine ku koyi karatun addini kuma ku yi karatun boko. Ku koyi karatun addini kuma ku yi karatun boko. Kuma in an zo maganar siyasa, ku dubi me ya dace tun ranar farko ku je ku yi. Kar ku bari sai 12 rana na siyasa yayi. Yana daga cikin kurakuran shine kun nuna ku masu tsarki ne, an ce muku siyasa is a dirty game. To waye zai gyara dirty game? Don haka ku shiga tun farko a yi da ku, kuma ku sani da cewa gyara baya faruwa rana ɗaya. In aka ce za a ɗauki 'yan sanda, ku je a ɗauke ku. Duk ƙazantar da ke ciki ka ɗauka ka zo samar da gyara ne ko rage gyara. Menene rage gyara? Shine presence ɗinka a cikin 'yan sanda, presence rage ɓarna. Presence ɗinka a cikin 'yan sanda rage ɓarna ne. Presence ɗinka a cikin sojoji rage ɓarna ne. Da sojoji mai ake ganin suke shan giya, ba sa sallah. Na haka da duk wanda ya ce zai shiga soja sai iyayen shi su tsine mai albarka. Yanzu sai ka ga sojoji suna patrol, lokacin sallah yayi sai ka ji ya ce, "Uke ciko, eh, riƙe bakin aiki, zan yi sallah." Sai ka ji ya cire hular shi ya je sallah. In ka ji handset ɗin shi sai ka ji wa'azin Malam Ja'afar. Wannan yana alamta maka za a gyara ƙasar. In ka tambaye shi sai ya ce maka shi yayi makarantar Islamiyya ne a anguwar Rimi, yayi kaza. Ashe an fara samun sun fara canzawa. Tafiya te tafiya, tafiya te tafiya, tafiya te tafiya, za a gyara ƙasar, amma ba mala'iku ne za su zo su gyara ƙasar ba. Sannan wallahi ko kai mai addini ne, ko ku 'yan siyasa ne, ko ku ne 'yan dimokuraɗiyya, Wallahi ƙarya ne waɗannan buga bama-baman, wallahi ba abin da zai kawo wa ƙasar sai ƙarin ruɗani. Amma ku tashi ku yi karatu. To amma sun rufe polytechnics, sun rufe jami'o'i, sannan an ƙarfafi buga bomb kenan. They are ruining the country, suna kashe ƙasar kenan. Saboda haka matasa, kowa ya je ya shiga GCE, kowa ya je ya shiga WAEC, ka je ka shiga FCE. Kuma kar ka sa rai sai in wane ya taimake ka, ƙarya ne neman taimako. Ka je ka yi ciyawa, ka cire girman ka. In ka shiga kakai budurwa, wannan budurwar sharri ce, ita za ta hana ka ka je ka iya yin faci na keke, ita za ta hana ka ka je ka ɗauki ice a kanka. Ba ku ga shekaran jiya an yi wani documentary a tashar NTA ne ko tashar Channel News, ana nuna wasu matasa a University Jos. An rufe jami'a ko, amma ana gine-gine, sai suka koma suka ɗauki kwangiri. Kullum ƙarshen yini sai a ba su 1,000. Matasa ne a University Jos. Haka muke so ka cire girman kai a kanka, ka ɗauka kai ba kowa ba ne. Duk yadda yanayi ya kama ka samu kanka, in aka ce an dawo makaranta ka dawo. In wasu suka zo suka ce za a yi zanga-zanga, za a ƙona makarantar nan, gudu ka bar makarantar. Su yi zanga-zanga su su ƙona makarantar, kar ka shiga. Kai karatu ka je yi, kana son ka zama medical doctor ne, kana son ka zama lawyer ne, kana da manufa, kana da abin da kake so kai achieving. Duk ba ga su ba, 1970 su Zakzaky suka yi ta leading wannan hayaniyar. Yanzu ba gashi sun dawo dole sun natsu ba? Ko ba su natsu ba? Dole sun dawo sun natsu. Kuma ku je ku ga yanzu suna saka 'ya'yansu suna karatun ko ba sa yi? To wace irin yaudara ce? Waɗanda suka ɗaure wa Muhammad Yusuf gindi akan abubuwan da yake na Boko Haram bara, wasu daga cikinsu suka turo ko za su samu wa 'ya'yansu admission a nan bayan mun rufe admission. Wallahi istaghrabtu jiddan. Sai na ce a bani lambar wane, ina so in yi magana da shi. Kai ne kake neman za ka kawo 'yarka nan karatun boko? Ya ce wallahi algafata malam, ka san wurin namu ba zaman lafiya, kaza kaza. Wallahi istaghrabtu jiddan. Na ce waɗannan mutanen sun cuci al'umma. Ku duba irin wannan jama'a. To ashe wannan da'awar da muke ita ce gaskiya, amma 'yan rudu za su zo su yi rudu su ce ku rabu da su, ku rabu da su, a tafi a jihadi. Din a gama kuma shikenan sai a da a zauna. Yau su Zakzaky ne suke cikin ƙungiyar zaman lafiya da Kiristoci, ana ɗaukan hotunansu da Reverend Fathers da sauransu. Amma 1970s fa su suke buga kan matasa, wallahi sai ba za a yadda ba, sai an ɗauko shi, wallahi sai an kamo shi, wallahi sai dai kiyama ta miƙe. Da an gama wannan kuma tsufa ya zo kuma an natsu. Ashe is better ka kama hanyar gaskiya tun da wuri, ba sai ka yi wa mutane damage ba. 1995 me ya faru? Muna cikin masallacin BUK a Kano da safe da hantsi, zuwa ya zai wa'azi, wasu matasa sun sha alwashin ran nan sai sun zane shi. A gabana aka yi wannan. A guje ya ruga cikin masallacin, ya ruga ya hau minara, ya sauko. Malam Ilu mai yin kabbara, Dr. Ahmad na karatu ɗin nan, shi ya aje mai kwano ya fitsarin tashin hankali da ya sauko daga sama. Me ya faru? Yaran da ya cutar suka sha alwashi, suka zo daga su sai dogayen wanduna da wuƙaƙe soke da su, suka ce wallahi yadda ya ɓata musu rayuwa, wallahi sai sun rama yau. Suna JSS 2, JSS 1, ya ce musu karatun boko ƙarya ne. Yanzu kuma sun je yana tura 'ya'yan shi Ingila suna karatu. To wallahi ba su yadda ba. Ana cikin jawabi fa, yana cikin jawabi da wani ya kabbara, wuri ya rikice. Shine shi ya sheƙa a guje hau sama. A gabana aka yi haka. Ku je ku tambaye shi, su Malam Ilu suna nan a cikin masallacin BUK Old Campus. To me amfanin wannan? Ka cutar da 'ya'yan jama'a. Yanzu duk wannan abin su gama rudani, duk waɗanda suka ɗaure Muhammad Yusuf gindi yanzu duk suna zaizayewa kuma suna zuwa suna sa 'ya'yansu a makarantu. To me amfanin wannan? So it's better tun da wuri a kama hanyar gaskiya. Don haka mun gode wa Allah, ba don iyawanmu ba sai don falala Allah. Wanda ma ya ɓata mu ne mishi fatan Allah ya shiryar da shi. Amma jama'a, muna nuna muku mu tafarkin mu shine karatu. Kuma ƙofar karatun Subulus Salam musamman ga ɗaliban ilimin nan a buɗe take.
Duk wanda yake so ka zo ka samu cikin ɗaliban Darul Hadith, waye ka sani, amma ka sani mu karatu ne. Kaka zo ka ba mu shawara wata ran ka ce mu tara nan, duk wadda ta zo wucewa da wando ai mata duka. A ka je ka kafa naka santa ka tare. Mu nan da'awa muke, mu nan karatu muke, kuma mun ga yanzu bai wuce shekara mu 4 da kafa makarantar nan ba, mun ga irin kyakkyawan tasirin da ta na samar da tarbiyya a cikin anguwan nan da cikin garin nan. Me yake tunanin an yi haƙuri nan da shekara 40, Allah ya raya mu ko ya ɗauki ranmu? To ƙa'ida ita ce lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. In kun yi haƙuri, kun yi aiki, kun yi aiki, kun bi abin da ayoyin Allah suka ce, za ku yi nasara. Amma ruɗani, hayaniya, ƙone-ƙone, kisan kai, buga bom, wallahi ba inda zai kai mu. Ko kuma zalunci da murɗiya da murɗa ƙuri'a da murɗa zaɓen talaka, wallahi ba inda zai kai mu. A ɗauki mulki ba a yi wa talaka komai, ba inda zai kai mu. Shi yasa idan kun ce mu masu wa'azi mun zama contributing factors ga matasa su yi abin da suke yi, saboda muna faɗin zaluncinku, muna cewa kuma contributing factors ne ga abin da matasan suke. Me yasa kuka yi zalunci, zaluncin da ya kai wa mutane wuya? Me ya bambance gwamnatin jihar Kano da gwamnatin jihar Kaduna? Ku je ku ga Kano, me ba a yi musu? Ku je ku ga taku jihar, me ake muku? Ku je ku kalli sauran jihohi, me ake yi? Idan Kwankwasiya ɗariƙa ce, ya kamata kowa ya je Shehu Kwankwaso ya bashi, ya kawo jihar shi, a zo a yi musu aiki. Idan kuma gwamnati ce, to abin da waccan take samu wannan tana samu, ya kamata kowa ya abin nan. To irin wannan zaluncin da kuke yake bayyana, kuma kun ɗaura gindin wasu su tunzura su ce bari su ɗauki doka a hannunsu. Shi yasa kullum sai mu ce muku ku yi abin da ya dace a san da ya dace, kafin wawaye su samu abin da zai zama hujja. In ba dan zaluncin yawa ba, yaushe wani zai fito ya ce wa matasa zalunci ya yawa, ku yi kaza, ku yi kaza? Wannan da'awar ta Boko Haram a Makka ta fara bayyana da Madina, amma ta yi tasiri? Ba ta yi ba. Saboda in yaro ya je ya tara samari ya ce musu a yi kaza, sai saurayi ya ce to ai shi bai ga abin da ake faɗi ba, an ce an yi zalunci, shi bai gani ba. Makaranta tun daga nursery, primary, secondary, jami'a kyauta ne, asibiti kyauta ne, komai ba tun da aka haifi kakan shi ba a ɗauke wuta ba, har uwar shi har shi kai bai taɓa sanin ba yajin aiki ba komai. A Makka da Madina aka fara Boko Haram, jama'a. A filin Mina muke zama da su muna buga muƙabala, muna ce musu wannan ya saba wa manhajin malaman farko. Suna cewa bayan ga aya ta ce, sai mu ce kawo mana waye fassara wannan ayar haka, sai shiru. Sai mu kai ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4. Akwai lokacin da muna tare da wani ɗan siyasa a garin nan, bai jin Larabci, ya ce, "Malam, wace hayaniya kuke?" Na ce, "Kaga waɗannan?" Ya ce, "Eh, suna nan sun fara tsirowa a Najeriya." Ne mai bayanin su tsaf. Lokacin da abin ya zo sai ce wallahi su Albani sun daɗe suna gwagwarmaya da yaran nan tun a Makka, ‘ya'yan Laraba ga su nan. Amma kowa ya ƙi sauraron su. Dan me? Duk abin da za ka nuna musu, duk abin da za su nuna wa jama'a, jama'a sun kasa fahimta. Mutum talauci ya mai yawa, ya rasa yadda zai, sai tafi akwai ma'aikata, sai a rubuta sunan shi. Matanka nawa? Ice uku. ‘Ya'yanka nawa? Kaza. Sai a ce to duk wata ka zo ka ringa karɓan 50,000. Wannan na yayyafa ruwan talauci ne, sanyi kaɗan ji sanyi. To wani ya zo ya ce maka ɗagutu wa mallami hukum bima anzalallahu, sai ka ce kai baka fahimci ayar ba. Ba za ka fahimta ba, ba za ka fahimta ba. Saboda haka su ma hukumomi suna ɗaura gindin wannan hayaniyar, su daina yin zalunci. Jama'a, daga ƙarshe muna cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.